من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, buwayi gagara misali, wanda ya hada mu a cikin wannan gidan rediyo mai albarka, wannan sauti na Iyati Yati Hudamu Sheikh. Kamar yadda babban malaminmu ya gabatar da ni, a Sayyid Hafiz Bala Sa'ad, maluma an dora min wannan aiki na magana akan abin da ya shafi jana'iz. To, alhamdulillah, kamar yadda aka bani maudu'i mu wasa bayani akan idan mutum ya mutu aka je aka binne shi, bayan an bisa, wasu ababa ne ya saura mamacin nan yake buƙata. Ina jin manyan maluma sun yi magana a kai gwargwado, amma saboda kurewar lokaci ba a samu an yalwata ba. To, ina fatan lokaci ya sama mana mu iya mu dan yi bayani gwargwado. Babu shakka, idan mutum ya kashe babu, aka je aka binne shi, bayan an binne, farkon abin da ake buƙata zuwa gare shi, abin da ya tabbata ga sunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine abin da ake kira talqin. Za a lakkana masa wasu kalmomi. Wannan sunna ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a cikin littafi mai suna Attajul Jami'u lil Usul fi Ahadisir Rasul. Idan mutum ya duba babun fi talqinil mait, akwai hadisi da aka samu an Abi Umama qala: iza ana mittu fasna'u bi kama amarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abi Umama yana cewa, idan ni Umamatu na rasu, in na mutu, ku aikata mini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu. Sai ya ci gaba da cewa, faƙala iza mata, wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, iza mata ahadun min ikhwanikum fasawaitum at-turaba ala qabri, falyakum ahadukum ala ra'si qabri summa liyakul. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, izan ɗaya daga cikin yan uwanku ya mutu, kuka je kuka binne shi, bayan an rufe shi da kasa, kabarin yanda ake yi an daidaita shi yanda ake ainihin biso na musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu ɗaya daga cikinku ya saya a wurin kansa, sai ya ce, ya fulanu bin fulana, ya kai wani dan wance, sai ya ambace shi da ainihin sunan mahaifiyansa, ya kai wani dan wance. Fa innahu yasma'uhu wala yujibu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mamaci yana jinsa, sai dai amsawa ne bai iya amsawa. Summa ya kulu, sa'an nan sai wannan mai talkini ya ce, ya fulanu bin fulana, ya kai wani dan wance, zai masa kira na biyu. Annabi ya ce fa innahu yastawi qa'idan, wannan mamaci zai tashi ya zauna ya daidaita a cikin kabarinsa. Summa ya kulu, sa'an nan sai ya ce, ya fulanu bin fulana, ya sake kiransa kuma kira na uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke wannan magana. Fa innahu yaqulu, idan ya kira shi kira na uku, shi mamacin nan zai ce, arshidna yarhamukallah, ka shiryar da mu, Allah ya yi maka jin kai. Walakin la tash'urun, sai dai cewa ku ba kwa jin abin da mamacin yake faɗa. Falyakul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai mai talkini ya ce, udhkur ma kharajta alaihi min ad-dunya, ka tuna abin da ka fita a kansa daga duniya, abin da ka baro shi a duniya shine mai shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka shaida babu abin bauta da cancanta fashe Allah, ka shaida cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Wa anta radita billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa bil Qur'ani imaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka ci gaba da ce masa, ka tuna ka baro duniya kana mai tabbatar da babu abin bauta da cancanta fashe Allah, cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne, kuma kai ka yarda cewa Allah shine Ubangiji, kuma ka yarda musulunci ne addini, sa'an nan ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi annabin Allah ne, ka yarda Alkur'ani shine jagoranka. Sa'an nan inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ka gaya ma mamacin haka bayan ka masa kira so uku, fa inna munkaran wa nakiran ya akhuzu kullu wahidin bi yadi sahibi. Da ka gaya masa haka, ka lakkana masa wa'annan kalmomi, Annabi ya ce Munkari da Nakiri kowane ɗaya zai yi riko da hannun dan uwansa, wa yaqulu, sai ya ce, in taliq bina, wuce mu tafi, ma yuqiduna inda man luqina hujjatu, ma yuqiduna inda man luqina hujjatahu, me zai zaunar da mu a gun wanda aka riga aka lakkana masa hujjansa? Mun zo ne mu yi masa tambaya, gashi kuma an lakkana masa hujjansa, to me za mu zauna kuma mu yi? Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka na Munkari zai gaya ma wannan dan uwa nasa Nakir. Faqala rajulun, da Annabi ya faɗi haka sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, fa in lam ya'rif umma, to in bai san uwarsa ba fa? Qala, sai manzon Allah ya ce, yansibuhu ila ummihi Hawwa, ya nasabta shi zuwa ga uwarsa Nana Hawwa, ya ce, ya fulanu bin Hawwa, ya kai wani dan Nana Hawwa. Wannan hadisi rawahu Tabarani wal Hanbali fi Ashafi. Ka duba littafi Ashafi kaga wannan hadisi yana cikin Attajul Jami'i lil Usul. Al-Hafiz yana cewa a cikin Talkhis, isnaduhu salihun wa kana jama'atun min at-tabi'ina yusuna bidhalik. Yace jama'a da yawa daga cikin tabi'ai ma sun kasance suna wasilci in sun mutu a saya kan kabarinsu a yi musu wannan talkini. Ya kawo hadisai waɗanda suka yi ma wannan hadisi shaida a cikin Kitabu at-Talkhis. Shine yana daga ciki asar da aka samu, rawahu Sa'id bin Mansur da sanadinsa daga Rashid bin Sa'ad Damra bin Habib da Hakim bin Umaira. Qalu, sun ce, iza suwiya alal maiti qabru, idan aka binne mamaci aka daidaita kabarinsa yanda ake biso, wansarafan nasu anhu, sai mutane duka suka juya suka tafi suka bar shi. Kanu yastahibbuna an yuqala lil maiti inda qabri: ya fulan, qul la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah thalasa marrat. Yace sun so a saya wurin kabarinsa a ce, ya kai wani, ka ce la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da cancanta face Allah. A gaya masa haka so uku. Ya fulan, kul rabbi Allah wa dini al-islam wa nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa yunsaraf. A saya a lakkana masa wannan kalmomi, sa'an nan jama'a duka kowa ya wase. Wannan Sa'id shi ya rawaito a cikin sunaninsa. Haka kuma akwai wanda aka samu daga Usman radiyallahu ta'ala anhu ya ce, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam iza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza faraga min dafnil maiti, in annabi ya gama biso, wa kafa alaihi, yana tsayawa a kan wannan gawa, faƙala, sai annabi ya ce, istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu la'ana yus'al. Ku nemi gafara ga dan uwanku, sa'an nan ku rokan masa tabbatan harshensa a wurin ba da jawabi da yayin da za a masa tambaya, domin shi yanzu yanzu nan za a yi masa tambaya. Wannan Abu Dawud ya fidda wannan zance, haka kuma Hakim ya fidda wannan zance, Bazzar kuma ya ce hadisi ne sahihi. Shi yasa talkin bayan an yi biso, wannan sunna ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga ciki batun talkin. Bayan haka, idan mutum ya duba a cikin Fatawa al-Kubra na Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, yana cewa kamar haka: wasu ila mufti al-anam baqiyatu salaf al-kiram Taqiyuddin baqiyatul mujtahidin athabahu wa ahsana ilayhi an talqin al-mayt fi qabri ba'da al-farag min dafni, hal sahha fihi hadithun عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن صحابته؟ وهل إذا لم يكن فيه شيء يجوز فعله أم لا؟ Aka tambaye shi, shin akwai wani hadisi da aka samu ko daga sahabbai ko tabi'ai cewa talkini ya inganta? In kuma ba a samu hadisi ba, yin talkini ya halatta ko bai halatta ba? Sai Sheikh Ibn Taymiya yana cewa, haza talqin al-mazkur qad nukila an ta'ifatin min as-sahaba. Wannan talkini da ake zancensa an ciro daga sahabbai, annahum, jama'a daga cikin sahabbai, annahum amaru bihi, cewa su sun yi horo da ai musu talkini. Yace kaman Abi Umama al-Bahili wa ghairihi, da waninsa. Shi yasa a taƙaice talkini ya tabbata a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan uwana, in kaga bayan biso wasu sun tsaya suna ainihin wannan talkini, kasan ya tabbata a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan sai karatun Kur'ani a kan kabari, shi kuma ya halatta ko bai halatta ba? Me malumma suka fada game da shi? Babu shakka karatun Kur'ani a kan kabari wannan ba bid'a ba ce, ya tabbata, akwai dalilai a kai.
Malumma sun yi zantukoki a kai, yana daga ciki a Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jauziya. Wannan Ibn al-Qayyim ya fada yana cewa zukira an jama'atin min as-salaf annahum ausu an yuqra inda quburihim waqta dafni. An ambata daga jama'a daga cikin magabata cewa sun yi wasilci a karanta a wurin kabarinsu yayin da aka binne su, a saya a kan kabarinsu a karanta Alkur'ani. Kala Abdulhakil Ishbili ya ce, Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa Abdulhakil Ishbili ya fada ya ce, yurwa anna Abdullahi Ibn Umar amara an yuqra'a inda qabrihi suratul Baqara. An ruwaito cewa Abdullahi bin Umar, yadda Allah ya tabbata gare shi, wannan sahabi mai girma, ya yi horo in ya mutu aka binne shi, a saya kan kabarinsa a karanta masa suratul Bakara, suratul Bakarati a karanta. Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa kana al-Imam Ahmad yunkiru dhalika awwalan haisu lam yablughu fihi atharun thumma raja'a an dhalik. Yace da can Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya kasance yana kin karatun Qur'ani akan kabari, baya so, yana hanawa, saboda me? Bai ji wani zance da ya fito daga Annabi ko aka ce wani daga cikin sahabbai ya fito daga gare shi an aikata ba. Daga baya Imamu Ahmad bin Hanbal da ya samu labari sai ya dawo rakiyan wanga ra'ayi nashi na hana a yi karatun Kur'ani a kan kabari. Alhafiz Jalaluddin Suyuti, wannan hikaya na Imam Ahmad bin Hanbal za mu ambata shi nan gaba. Amma Alhafiz Jalaluddin Suyuti yana cewa rawal Baihaqi fi Shu'ub, Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'ubul Iman, haka da Tabarani, daga Ibn Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, Annabi ya ce, iza mata ahadukum fala tahbisuhu, izan dayanku ya mutu kada ku sare shi a gida har ya zuwa wani lokaci mai tsawo, wa asri'u bihi ila qabrihi, ku yi gaugawa da shi ku kai shi kabarinsa, wal yuqra inda ra'sihi fatihatul kitab, in aka je aka binne shi a saya wurin kansa a karanta suratul Fatiha, in ji Imamu Suyuti. Lafazi na Baihaqi shi ya ce wal yuqra inda ra'sihi fatihatul bakarati wa inda rijlaihi bi khatimati suratul Baqara fi qabrihi. Wannan shine lafazin Baihaqi, wai a saya a wurin kansa a karanta farkon suratul Baqara, a wurin kafafunsa kuma a karanta ƙarshen suratul Baqara a wurin kabarinsa. Wannan yana cikin littafi mai suna Sharhu Sudur, safaha 104. To wannan mun ce Imamu Ahmad bin Hanbal da ya kasance yana kin karatun Alkur'ani akan kabari, daga baya sai ya dawo rakiyan wannan ra'ayi nasa. Menene dalili? Al-Abbas Dauri ya ce, sa'altu Ahmad ibn Hanbal, na tambayi Ahmad ibn Hanbal, qultu, sai na ce, tahfazu fil qira'ati shay'a? Ya Imam, ko ka kiyaye wani zance game da karatun Qur'ani akan kabari?
Akwai wani hadisi da kake da shi game da haka? A cikin wata riwaya ya ce, tahfazu fil qira'ati alal qabri shay'an, ko ka kiyaye wani hadisi ko wata hujja da ke nuna a yi karatun Kur'ani akan kabari? Faƙala, sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, la, a'a. Ya ce, wa sa'altu Yahya bin Ma'in, na tambayi Yahya bin Ma'in, fa haddasani hadha hadis. She Abbas Dauri ya ce Yahya bin Ma'in ya bani wannan hadisi. Ya ce qala al-Khilal ko qala al-Khallal, Malam Khallal ya ce, wa akhbarani al-Hasan bin Ahmad al-Warraq, Hasan dan Ahmad al-Warraq ya bani labari. Haddasana Ali bin Musa al-Haddad, Ali dan Musa al-Haddad shi ma ya ba mu labari. Wa kana sadukan, shi Ali bin Musa al-Haddad ya kasance mutum ne mai gaskiya. Qala, ya ce, kuntu ma Ahmad bin Hanbal wa Muhammad bin Qudama al-Jauhari fi janazatin. Yace na kasance ni da Imam Ahmad bin Hanbal da Muhammad bin Qudama al-Jauhari a wurin wata gawa da aka je aka binne. Falamma dufina al-mait, yayin da aka binne wannan gawa, jalasa rajulun darirun yakra'u inda al-qabri. Shega wani mutum makaho ya zauna wurin kabarin wannan gawa yana karatun Alkur'ani. Faƙala lahu Ahmad, she Imam Ahmad bin Hanbal ya ce da shi, ya haza, innal qira'ata inda al-qabr bid'atun. Ya kai wannan, karatun Qur'ani akan kabari bid'a ce, bari, baya da kyau. She ya hana shi. Falamma kharajna min al-maqabir, ya ce yayin da muka fito daga makabartan, qala Muhammad bin Qudama li Ahmad bin Hanbal, she Muhammad bin Qudama ya ce ma Ahmad bin Hanbal, ya Aba Abdullah, ya kai uban Abdullah, ma taqulu fi Mubashshir al-Halabi? Me za ka fada cikin babban malami mai suna Mubashshir al-Halabi? Da Imam Ahmad bin Hanbal ya ji sunan wannan bawan Allah, faqala, sai ya ce, siqa, shin nan siqa, amintacce ne, ana karɓan zancensa. Qala, she Imam Ahmad bin Hanbal da ya ji an ambaci wannan babban malami, ka ji adalci irin na malumma. Qala, sai ya ce, katabta anhu shay'an, ka rubuto wani zance daga gare shi ne? Qala na'am, sai Muhammad bin Qudama ya ce eh. Fa akhbarani Mubashir, ya ce Mubashir ya bani labari, an Abdurrahman bin al-Ala bin Lajaj, daga Abdurrahman dan Ala idan Lajaj, an abihi, daga babansa, annahu ausa iza dufina an yukra inda ra'sihi bi fatihatil Baqara wa khatimatiha. Yace yayi wasilci in an binne shi a karanta wurin kansa farkon suratul Baqara, sa'an nan da ƙarshen suratul Baqara. Wa qala, kuma ya ce, sami'tu Ibna Umar yusi bizalik, na ji Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana wasilci da ayi haka. Faqala lahu Ahmad, sai Imamu Ahmad bin Hanbal da ya ji wannan labari, kuma ya ji cewa daga babban malami ne Mubashir Halabi, kuma shi ma ya samo ne daga Abdullahi Ibn Umar sahabi, she Imam Ahmad bin Hanbal kala, ya ce, farji wa kullin rajul yaqra, ko ma ka ce ma mutumin nan bakawon nan da na ana shi karatu akan kabarin nan ya ci gaba da karatunsa. Kaga adalci irin na malumman da. Kaga da can bai samu labari irin wannan ba, yana hanawa. A yanzu da labari ya zo masa, kaga ya amince, ya ba da dama a yi haka. Wa qala al-Hasan ibn Salah az-Za'farani, Hasan dan Salah az-Za'farani ya ce, sa'altu Shafi'iyya an al-qira'a inda al-qabri, Na tambayi Imamu Shafi'i game da yin karatu a wurin akan kabari, faqala la ba'sa biha, sai ya ce babu laifi a yi. Wa zakara al-Khilal an Sha'bi, Khilal ya rawaito daga Sha'bi ya ce kanat al-ansaru idza mata lahum al-maitu ikhtalafu ila qabrihi yaqra'una indahu al-Qur'an. Mutanen Madina sun kasance idan mamaci suka binne shi, sai su rinka kai kawo wurin kabarinsa suna karanta Alkur'ani. Haka a cikin Sunan na Nasa'i da waninsa ya zo daga hadisi na Ma'akal bin Yasar al-Muzani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Annabi yana cewa ikra'u Yasin inda mautaku, ku karanta Yasin a gun mamatanku. In kuka zo gun mamatanku a karanta Yasin, a karanta suratu Yasin. Ya zo kuma a cikin Musnadul Firdaus daga Abi Darda da lafazin ma min maitin tukra'u indahu Yasin illa hawwana Allahu azza wa jalla alai. Babu wani mamacin da za a karanta fashe Allah ya sauwaka masa azaba. Muhibbuddin Tabari yana cewa almuradu, abinda ake nufi da wannan zance, almaitul lazi faraqatuhu ruhuhu, mamaci wanda ruhinsa ta rabu da shi, gawa, shine Annabi ke nufin a tsaya a karanta masa Yasin. Ya ce wa hamluhu alal muhtadar qaulun bila dalilin. Yadda wasu suke cewa wai a'a, ana nufin wanda ke cikin magagin mutuwa ne za a karanta masa Yasin. Ya ce Imamu Tabari ya ce wannan zance ne ba wani hujja a kai. Ana nufi mutum ya mutu a saya a kan gawan shi a karanta masa suratu Yasin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka dalilai ne da ke nuna mana cewa ana karanta Alkur'ani a makabarta a kan gawa. Haka ma ko gawan na gida ana karanta Alkur'ani. Haka Imamun Nawawi rahimahullah ya fada cikin Sharhil Muhazzab, ya ce yustahabbu li za'iril qubur, an so ga wanda ya ziyarci kaburbura, an yakra ma tayassara min alquran. In ka je makabarta ka karanta abin da ya sawwaka na daga Alkur'ani, wa yad'u lahum aqibaha, bayan karatun Qur'ani ne she kai ma gawayen addu'a. Allahumma sabbit, Allahumma sabbit. Bayan karatun Alkur'ani Allahumma sabbit yake zuwa. Yace nassa alaihi Shafi'i wattafaqa alaihi al-ashab. Imamu Shafi'i yayi wangazance, almajiransa kuma sun dace a kai. A wani bigire Imam yayi kari ya ce wa in khatamul Qur'ana ala qabrihi kana afdal. In ma za su saya kan kabarin su karanta Qur'ani su sauke, wannan yafi. Ka duba littafin juz'i na 5, safa 268. Haka Ibn Muflih ya fada cikin Kitabul Furu, juz'i na 2, safa 304, ya ce la tukrahu al-qira'a ala al-qabri wa fil maqbara, nassa alaihi wa ikhtarahu Abu Bakr wal Qadi wa jama'atun wa huwa al-mazhab. Kaga wannan duka ya tabbatar ana karanta magawa Alqur'ani. Idan mutum kana cewa bai yiwuwa a karanta Alkur'ani magawa, don me yasa in an saya a ce a karanta kulhuwar ya ce wa in khatamul Qur'ana kana afdal, da za a saya a karanta Qur'ani akan kabarin a sauke yafi. To don Allah, wake da damar sayawa a karanta Qur'ani a sauke akan kabari? Harkoki na da yawa. To she malumma mu suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suratul Ikhlas tana daidai da sulusi na Alqur'ani. In ka karanta kul huwallahu, kaman ka raba Alqur'ani uku ne ka karanta kashi ɗaya. To ashe in ka karanta kul huwallahu so uku, matsayin ka za baka ladan kaman ka sauke Alqur'ani.
Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Shi aka ce tunda an ce wa in khadamul qur'ana kana zalika afdal, to ba mu karanta kul huwallahu uku.
Na'am.
Kowa ya je ya kama harkansa. Shi yasa ake ce kul huwallahu uku uku. Sa'an nan abin mamaki, sai kaga wasu suna maganan cewa yaya za a zo kan kabari, wani ma sai ka ji wa ana karanta ma ainihin mamacin nan alhakumu, alhakumu takasur. Yaya? Saboda ciki akwai kalla saufa talamuna, summa kalla saufa talamuna.
Na'am.
A ba ma'anansa ba.
Na'am.
Kaga dai hujjojin da muka nuna ya tabbatar ana karanta Alkur'ani.
Na'am.
To ka ji falala na alhakumu. Alhafiz Imam Suyuti ya fada a cikin wannan littafin Sharhu Sudur, safa 313, ya ce haka kuma ya zo cikin Fawa'idu Zanjani daga Abu Huraira, hadisi marfu, ya ce man dakhala maqabira, wanda ya shiga makabarta, sun makara fatihatal kitabi, sannan ya karanta Fatiha wa kul huwallahu ahad da kul huwallahu wa alhakumut takasur da alhakumut takasur, sun makala Allahumma inni qad ja'altu thawabaha li ahli alqubur. Allah, na sanya ladan wannan karatun da na yi ga ainihin mazuwa wa'annan kaburbura. Ya ce ladan nan ya kai zuwa gare su.
Na'am.
Alhakumu takasur an samu daga Abdullahi Ibn Umar, ya dala ya tabbata a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce da su, ama yastati'u ahadukum an yaqra'a alfa ayatin kulla yawm? Shin ɗayan ku bai iya kowane rana iya tashi ya karanta aya 1000 a cikin Alkur'ani? Aya 1000 ai ba wasa ba ne. Bakara ma aya nawa ne? 286 aya.
Na'am.
386, 286.
Na'am.
To wai kowane rana ka karanta aya 1000. Qalu, sai suka ce, waman yastati'u dhalik, wa zai iya haka ya manzan Allah? Qala, sai manzan Allah ya ce, ama yastati'u ahadukum an yaqra alhaakum takasur? Dayan ku bai iya karanta alhaakum takasur? Yace alhaakum takasur in ka karanta ta kaman ka karanta aya 1000 ne a cikin Alkur'ani.
Allahu Akbar.
Hakim da Bayhaqi suka ruwaito wannan. Kaga ashe alhakumu takasur, ladan da zaka samu ladan ka karanta aya 1000 nan shine ake karantawa a ce ladan ya kai zuwa ga magabata.
Na'am.
In ka ce har wa yau baka gane karatu akan kabari ba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya karantar da mu yanda ake sallan gawa. Idan aka ajiye gawa za a yi masa sallah, bayan kabbara na farko, jama'a, me ake karantawa? Fatiha ake karantawa. Fatihan nan mecece? Alkur'ani ne.
Na'am.
Bal ita ce Ummul Qur'an, uwa na Alkur'ani kenan Fatiha. Duk Alkur'ani yana cikin Fatiha.
Na'am.
To ga mamaci kwance, za a yi sallah, ka karanta masa Fatiha, Alkur'ani ne.
Na'am.
To ya kuma za ka zo ka ce ba a karanta ma gawa Alkur'ani?
Na'am.
To kaga wannan ashe kenan da karatun Fatiha da ake yi wurin sallan gawa she a daina.
Na'am.
Bayan haka sai addu'a daga cikin ayyuka da ke kai zuwa ga mamaci. Malumma game da batun ababa da za a aikata addu'a ko kuma a yi sadaka ko kuma a yi wani aikin alheri da nufin lada ya kai zuwa ga mamaci, maluma sun kasu kashi biyu a wurin fahimta. Wasu su sun fahimci cewa in mutum ya mutu shi kenan, duk wani abin da za a yi ladan bai kai zuwa gare shi, aikin banza aka yi.
Na'am.
Suna kafa hujja da ayan Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce cikin Suratul Najm kenan, aya 39, wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Na'am.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza mata ibnu adam in qata'a amaluhu. She suka ɗauka wannan zahirin ayan, yanda lamarin yake, ba abin da ya tabbata ga mutum sai abin da ya aikata. She yasa mutum ya mutu shikenan, Abin da ya aikata ya bi shi, abin da za a yi bayansa bai kai gare shi. Fahimtar su kenan. Suka ce kuma izan mata Ibnu Adam, izan dan Adam ya kashe babu, in qata amalu, aikin shi ya yanke. Sai suka ɗauka, a to tunda aikin shi ya yanke, shikenan amfanin aikin shi zai ci, aikin wani bai kai gare shi. She wayan ga maluma suka ce a'a, su a fahimtar su duk abin da aka yi lada yana kai ga mamaci. Yana daga cikin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a cikin littafinsa Ar-Ruh ya ce innal Qur'ana lam yanfi intifa ar-rajuli bi sa'i ghairi. Wannan aya Al-Qur'ani bai kore wani ya amfanu da aikin wani ba. Wa inna ma akhbara annahu la yamliku illa sa'yahu. Qur'ani na ba mu labari wani bai mallakan aikin wani. In kai kai aiki, kai za ba lada, wannan yayi shi za ba lada. Amma fa in sha'a, in mutum ya so ya yi kyautar ladansa zuwa ga mamaci, ladan ya kai gare shi. To she yake cewa Ibn al-Qayyim ya ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in qata amaluhu, wannan shi ma Annabi bai ce in qata intifa'u hu bi amali ghairihi ba. Ya ba da labarin aikin shi ya yanke ni, mutum ya mutu ai ba maganar sallah da sauransu. Ya ce wa amma amalu ghairihi fa huwa li amilihi, fa in wahabahu lahu faqad wasala ilayhi thawabu amali amili la sawaba amalihi huwa.
Allah.
Wani bayansa ya aiki, ladan nashi ne, an yayi kyautansa zuwa ga mamaci, ladan ya kai gare shi. Ya ce fal munqati'u shay'un wal wasilu shay'un akhar. Haka maluman tafsiri sun ambata, an samu daga Abdullahi ibn Abbas, yadda Allah ya tabbata gare su, cewa shi ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a mansukhul hukumi fi hadhihi shari'ati. A wannan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an shafe hukuncinta, ba ta aiki cikin al'umman Annabi, wa an laysa lil insani. To wani aya ya yi mata nuskha? Wani aya ya yi ma wa an laysa lil insani nuskha? Abdullahi ibn Abbas ya ce shine aya da ke ainihin Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu nafsin bima kasaba rahin.
Allahu Akbar.
Allah madaukakin sarki ya ce wayanda suka yi imani, sai aka samu zuriyarsu, ‘ya'yansu masu yi imani, amma aikin ‘ya'yan bai kai na iyayensu ba. A lahira Allah ya ce alhaqna bihim zuriyatahum, za mu ɗauki yaran ga mu je mu riskar da su, mu hada su da iyayensu. Ka duba tafsirai ko Jalalaini ya ce litaqarra a ayunul aba'i, domin idanun iyayensu ya yi sanyi, bi ma'ana don iyayensu su yi murna. Ya ce kaga nan yara sun ci albarkacin aikin da iyayensu suka yi. Suratu Tur kenan, aya 21. Haka Ikrima yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a ba da mu ake ba, ana magana ne da mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Ibrahim. Saboda kamin wanga aya mai Allah ya ce am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla taziru waziratu wizar ukhra. Sa'annan ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ikrima ya ce wannan ke nuna ana magana ne da mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma wanga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kai aiki kana da lada, wani ya aiki kuma ya ce ya yi kyautar ladan gare ka, ya kai gare ka.
Alaihi wasallam.
Yana daga cikin hujja, Ibn al-Qayyim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwadaitar da aikin haji, wata mace ta ɗauko wani jariri, yaro ƙarami, ta nuna ma manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, ali haza hajjun, wannan kuma akwai haji kansa, in yayi akwai lada. Annabi ya ce na'am walaki ajr, eh, in yayi haji akwai lada, amma ke za ba ladan. Kaga yaro yayi aiki amma aka ba uwarsa ladan. Yanzu wani bai amfana da aikin wani ba. Shi yasa ba da al'umman Annabi ake ba. Kamar yadda muka faɗi, mun buƙaci mu yalwata Amma ina?
Sabon bakwai, sabon bakwai kafin gama. To Hajara, sabon bakwai.
To ba damuwa. Maluma suka ce sabon bakwai an dora. Wannan mun yi bayanin ainihin yadda ra'ayin maluma a wurin yin wani aiki da nufin ladan ya kai zuwa ga mamaci.
Na'am.
Kaga dai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wannan babban almajiri na Sheikh Ibn Taymiya rahmatullahi alaihi, in ka duba cikin wanga littafi nashi yayi bayani, kuma ayan da wayanda suka ce in an yi wani addu'a ko wani abu bai kai ga mamaci, wannan duka ya ce a'a, ga abin da maluma hadisi suka faɗi. Wannan aya ma an yi mata nuska, mun kawo ayan kuma da ta yi mata nuska. Kuma Ikrima ya ce ba da al'umman Annabi ake ba, da al'umman Annabi Musa ne da al'umman Annabi Ibrahim, saboda am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi waffa. Ko ba ba su labari ba ne da abin da ke cikin littattafai da aka ba Annabi Musa da Annabi Ibrahim? Kaga ashe ba namu ba ne, ba da mu ake ba, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda maluma suka faɗi, mun saya a nan. In Allah ya kai mu sabon sati, za mu yi magana akan cikin ayyuka wani aiki ke kai zuwa ga mamaci.
Na'am.
Sa'an nan maganan a ce za a yi addu'a, addu'an uku, addu'an bakwai, addu'an 40, addu'an shekara, yana da asali ko bai da asali?
Na'am. Na'am.
Yana da kyau ko baya da kyau? Duka za mu yi magana a kai. Sa'an nan a tara jama'a ma a zauna a ce za a yi addu'a, shi kuma wannan akwai dalili ko babu dalili?
Na'am.
Sa'an nan mu yi magana a kan sadaka. In an yi sadaka yana kai ga mamaci ko bai kai?
Na'am.
Sa'an nan mu yi magana waɗanda ke cewa in ka je gidan makoki, in aka baka abinci ka ci, ka ci haramu ko menene, menene dalilinsu? Mu kawo musu hujja da ke gwada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da dama in ka je gidan makoki, in an baka wani abu, ruwa ne ko abinci ne, za ka iya ka ci. Wanga kuma za mu kawo da dalilai akan wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malumanmu da shehunanmu. Inda muka kuskure, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Next week in baka kare ba, ma kuma kara.
Allah kiyaye ka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau ba mura
Muna gode Malam Kadim, Allah ya kara haske da ilimi. Kuma sa'an nan kuma tun kakanninmu, shekanninmu, kakanninmu nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Da halifofinsu kuma da suka shuɗe, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma shekannanmu da muke tare su a yanzu duka, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Da shi wa Musa, ashe tun abin da suka dora mu tun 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 nan, ashe muna kan katari. To Allah ya sa mu dace jama'a, mun ji kenan, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Sabon bakwai kuma malam zai zo ya dora yadda ke, kuma sauran ababa da muke wasu ba su fahimci ba, ake zagin mu a kai, to za a zo a walwale mu da shi baki ɗaya. Na'am, za mu ci gaba da wayanda yake suna taimakawa. Farko.